Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai suna Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku wannan littafin namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 16. Ai sauraro lafiya. Dadi ce ke ringing, shi ko yana kwance can gefensa kuma Umma ce. Alhaji, wayarka na ringing, ka ɗaga mana. Yana ɗaga sai ya ga PA nsa ne mai kira, miƙewa ya sannan ya receiving. Alhaji, hello Alhaji, na kira ka ne domin na shaida maka cewa 'yan Germany sun iso kuma gobe ne meeting ɗin. Hope Haidar is ready for the presentation. Da wuri Daddy ya miƙe sannan ya katse kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, lafiya kuwa? Ina ku kika ga lafiya? Haidar na can yana rayuwarsa, ni kuma ya saka ni cikin tashin hankali. Me ya faru? Wallahi akwai wasu mutane masu kuɗi a Germany, so na buƙaci da su sa hannun jari a business namu, kuma sun amince, kuma suka sa ranar da za mu yi meeting domin su ga ƙwazon mu na kafin su sa kuɗin su. To maganar da nake miki, dama Haidar ne zai presentation ɗin, gashi baya nan. Tashin hankali, yanzu ya za mu kenan? Wallahi ban sani ba, amma abin da na sani shine zan rasa billions of money saboda zan buɗe branch a can ƙasar su. Ana wata ga wata muna farin cikin mun kori Haidar, ashe kanmu muka ma. Na san me zan yi, zan kira Adam, na ga shi ma is active a kamfanin kuma yana da hazaƙa sosai, shi zai mun. Ka tabbata zai iya? Sosai ma. Da haka ya shirya sannan ya fita. Yau gidan kamar mutuwa aka yi saboda Umma ta ce duk wacce ta gaya Hajiya ne na cewa Haidar baya gidan sai ta saba masa. In ta tambaya a ce yayi tafiya, shi yasa yau kowa ɗaki ya breakfast. Babu Ladi gaba ɗaya ba ta gane ma jikinta don rashin Hafsat, sai kewarta take. Bayan fitar Daddy, Khalil ya shigo ɗakin Daddyn, amma sai ya ga Umma. Khalil, me ka zo kai a nan? So sake ya yi sannan ya ce, na zo gaishe da Daddy ne. Kai dai faɗi gaskiya, ka zo satar kuɗi. Eh Umma, wallahi shi ya kawo ni. Zo ka ɗauki son ranka, ai na ubanka ne, in baka ɗauki nashi ba to nawa za ka ɗauka? Yawa Umma na, shi yasa nake son ki. Ni ma ina son ka fiye da komai a duniyan nan. Yawa Umma, ni kam ina Haidar da yarinyar nan suke? Tuni muka kore su, ta faɗa tana murmushi. Kuka kore su tare? Eh mana, ka san ai Haidar ɗin ma bayi da iko da kansa. Amma wallahi Umma, ban taɓa sanin baki da tunani ba sai yau. Yarinyar da kullum kike cewa ba kiya son ganin ta da Haidar ne yau kuka haɗa kuka kora? Wallahi na tabbata nan da wata 9 ba abin da zai hana su ganin su da ɗa. Shiru dai don magana Khalil gaskiya ce, dama yaya lafiya kura, ai Haidar kam ya samu abin da yake so. Yanzu son me abin yi? Ni dai ban sani ba saboda lokacin da kuka tashi yanke hukuncin ku ba ku shawarce ni ba. Ni dai abin da na sani shine kin gama da rayuwata, don ni da dukiyar Daddy kam sai dai na hanga wajen Haidar. Yana gama faɗa haka ya fice ya bar ta kanta ɗaure. Me yasa tun farko ba ce wannan tunanin ba? Hafsat ce farkon tashi, don haka ta nufi bedroom ɗin inda ta yi knocking ya fi sau uku sannan ya miƙa yana faɗin, waye? Ka tashi, lokacin sallah ya yi. Miƙewa ya sannan yana yin hamma ya ce, ki je ki alwala jamu don ba masallaci nan kusa. Zaman jiransa take don ba za ta iya fita waje ba, ganin in ya tsaya wankan ma zai ɓata lokacin nan zai makar, sai kawai ya brush sannan ya ɗauro alwala. Yana fitowa ta miƙe da sauri ta shige inda kanta fito ya shimfiɗa sallaya. Tana sallah suka yi inda suka yi nafila sannan suka yi farila, suna idarwa kowa ya nashi addu'a. Haka kawai ta tsinci kanta da gaishe shi tunda ta saba da gaishe da baba. Ba kullum. Lafiya kawai ya ce sannan ya shiga ciki, ita kuma ta zauna a wajen ta kunna TV inda ta kai Afirka TV, karatun Alkur'ani aka sa, don haka sai ta rage volume ɗin ta bar shi daidai, amma daga ɗaki Haidar na ji. Sauraron Kur'ani da take da ta gari ya fara waya sai ta ɗauki kayan da ta cire ta nufi waje domin su wanke su. Za ta fita ya shigo falon, kallon ta ya sannan ya ce, ina za ki je da safen nan? Zan wanke kayana ne, ki ba su, zan haɗa da na in kai wanki. Aka bari, ni na saba wanke kayana, ni kuma na ce ki ajiye. Juyawa ta sannan ta dawo falon ta zauna, shi ma zama ya sannan ya fara canza channels. Wayarta ta duba sai ta ce, 7 saura, me za a dafa? Kallon ta da sauri ta ɗauke kanta. See, ni fa ban saba da a tambaye ni me za a dafa ba, ki ɗaura duk abin da ya miki, but for now ki mana toasting bread sai tea, kin san mijin naki yanzu talaka ne. Yana faɗa haka da wuri ta juya tana kallon sa, sai ya kashe mata ido. Ba ƙaramin buga zuciyarta ya ba, da wuri ta miƙe a zuciyarta tana faɗin, ɗan iska. Gyara kwanciyarsa ya akan kujera ya fara kallon news a Al Jazeera. Da yake ya siyo kayan tea sai ta yi amfani da su kam tun kan yayi boiling yake ƙamshi, haka ma bread da ta yi toasting da egg. Leƙowa ta sannan ta ce, gidan naka fa ba flask, will I serve you a cup? Why not, tunda mu ɗin talakawa ne. Sa masa tea ɗin a cup ɗin ta yi sannan bread a plate ta kawo masa. Tana ajiyewa ya ce, na gode. Juya ta inda ta wanke kayan da ta yi amfani da su sannan ta dawo. Kallon ta ya ce, yau ma ba za ki ci abincin ba sai na cinye ki haɗa rai.
Ba tare da ka kalle sa ba ta ce, "Nawa na kicin, ban saba breakfast da wuri ba." Daga haka ba wanda ya ƙara cewa komai har ya gama, inda ya shige wanka. Shirya ya yi cikin white jumper, ba ƙaramin kyau ya ba, sai hular da ya sa, amma don yawan gashinsa zai bai rufe kai ɗin duka ba. Sneakers ne a ƙafarsa. Tana kallon sa ta yi saurin cire kai, amma don neman magana sai ya ce, "How do I look?" Yana ɗaga gira. Da wuri ta miƙe. "Yi zaman ki. Madam, fita zan yi, na ajiye miki saƙo a dressing mirror." Yana fita ta sa falon key, inda ta je ganin saƙon da ya ajiye mata. 1,000 ne sai key ɗin gidan da kuma short note buɗewa ce. "Ki je makaranta, gidan kuma ki kulle, ina da extra key." Sosai ta ji daɗin hakan. Da wuri ta yi breakfast ta shirya, rufe gidan ta yi, sannan ta nufi school. Daddy ko da ya je ofis sai ya faɗa Adam buƙatar, sannan kuma ya amince, suka fara shirye-shirye don ya san zai iya. Bata dawo daga school ba sai 6. Tana dawowa kuma ta wanka, sannan ta fara tunanin me za ta ɗora, sai ga Haidar ya musu take away. Tunda suka isha ya shiga, ita kuma ta ci abinci ta kwanta. Washe gari tun safe Daddy ya bar gidan don meeting ɗin ƙarfe 8 ne. Ai ko 8 daidai suka fara meeting, inda kowa ke tafiya daidai. Ya fara tafiya daidai meeting inda kowa ke tafiya daidai. Daddy sai washe baki yake. Adam na gama suka fara jera masa tambayoyi, inda gaba ɗaya ya riƙe. Daddy na ganin haka ya ce da shi zai amsa, amma suka ce Daddy is not serious. Dan haka ba za su ba wata dama a wannan kamfanin da za su bashi ba. Irin roƙon da Daddy bai musu ba suka yi. Aikan nan take cire hularsa yana fifita, don ya san ya rasa kuɗi masu yawa. Don haka gida ya nufa kamar zuciyarsa zai fashe don takaici. Umma na ganin haka ta ce, "Inna lillahi, na san mun rasa Hajiya, zuciyata za ta fashe na mutu. Alhaji, wannan mun rasa, ya batun investment namu da China wanda za su ringa turo mana electronics? In muka rasa na China, na tabbata ko talaka sai ya manta da sunan kamfanin na Haidar ya gama da ni. Alhaji, ka san fa in muka samu da wanda isa ya nuna mana arziki a duniya, ko da ɗan ƙwararre ne, ya zama dole na dawo da Haidar gidan nan." "Eh, ka dawo da shi, ni kuma na maka alƙawarin raba su da yarinyar nan. Na yarda da zancen ki, zan dawo da shi." Tafi suke inda suke ɗan taɓa hira, sai wayar Abdul ya fara ringing. Tsaki ya ja sannan cire wayar daga aljihunsa. Aisha ce mai kiran. Cikin kwana biyun nan ba lokacin ba ta kiransa har tsakiyar dare baya, amma baya ɗaga. "Abdul, ka ɗauka mana." Yana yin tsaki ya receiving. "Wallahi ke kan baki sallah ne, ina masallaci fa kike ta kira na." Daga yadda ya responding sai da ta zuciyarta ya tsinke. "Wai Abdul, ashe dama duk kiran da nake maka kana gani? Please, in ka san relationship ɗin nan ya ishe ka, ka faka ka fito fili ka faɗa min." "Ba haka ba ne, kwana biyun nan Abba ne ya tura ni ƙauye ne, so na manta waya a gida kuma ban kashe ta ba, shi yasa in kika kira ba a ɗaga." Yana gama faɗa haka ya ɗaga kai ya kalli Lawal. "It's okay," ta ce, amma ba don ta yadda ba. "So yaushe zan sake kiran ka, tunda na ga yanzu baka da time ɗin picking call na?" "Ki bari ni zan kira ki." Tana jin haka ta katse kiran. Shi kuma bai ce komai ba sai Lawan ɗin da ke bin sa da kallo. Suna isa gida suka wuce ɗakin su, don dama asuba ce, ba kowa a waje. Shiga su ke da wuya ta sai shigo waya Abdul. "Abdul, in wani abu mara kyau ka ji game da ni ka faɗa min, zan fahimce ka, but please ka daina azabtar da ni." Tana tura ta zauna zaman jiran reply, amma shiru, don haka ta tabbata akwai abin da Abdul ke nufi da ita. Yana karanta ya girgiza kai, don har ga Allah baya son sa ta baƙin ciki, amma kuma ya zai tunda ba son ta yake ba, gara ya nuna mata mugayen halaye har ya fita daga ranta. "Abokina, me yasa kake mata haka? Na lura cikin kwanakin nan yarinyar nan tana yawan kiran ka." "Lawal, wallahi ba na son ta, dama using nake so na yi da ita, amma kuma yanzu Hafsat ta fahimtar da ni illan hakan." "Ka je gidanta ne?" "Oh, ban faɗa maka ba ko? Shekaran jiya ta zo ai." "A lallai abu yayi kyau, amma budurwar taka ce wace ce?" "Ƙanwar Haidar ce. Bayan auren Hafsat da Haidar sai na fara bibiyan 'yan gidan, so dukansu na gwada su, amma ba su da hankali, asali ma ba su ɗauki mutum a bakin komai ba. Sai ita Aisha ce ta amince, duk da cewa na nuna mata ni ɗin talaka ne." "Wai har yaushe za ku ajiye wannan ƙiyayyar?" "Sai ran da Alhaji Munir ya turo mana Hafsat gida." "Abdul, shin ka fi son auren Hafsat ya mutu ne?" "Eh, ai ba wannan ba ne, ai wannan ba aure ba ne. Abdul, abin da ka sa a ranka ba zai taɓa faruwa ba. Hafsat mai ta Haidar ce. Ai ta faɗa min ba abin da ke shiga tsakaninsu. Yanzu kai baka ji kunya ba? Abin da kake illa ce babba. Ni na san abin da Hafsat za ta haifa shine zai zama ƙarshen ƙiyayyar gidan nan biyu. Shin ko ya Haidar ya kore ta, kana da tabbacin komawa ta ba abin da ya faru? Na roƙe ka ka cire ido akan su, ka bar su su yi rayuwarsu. Ban san dalilin ƙiyayyar ku ba, amma abin da na sani shine gabar ta yi yawa." Shiru Abdul ya hakan ya sa Lawal fahimtar maganar na shiga sa. "Har yaushe zaka ce kada su raɓi juna? Ka bari inda rabo Allah ya bata haihuwa, sai ku yi amfani da ɗan wajen ƙuntata musu, tunda ita ce uwarsa. Kai wallahi sai kun sa su kuka dan idan da idonsu, don sai ta ga dama za ta shayar da ɗan. Ni kuma na maka alƙawarin har durƙusa sai Alhaji Munir ya yi domin roƙon ku.
Abokina, kuma fa maganar ka plan ce over shekara 18 kullum su suke ƙuntata mana, amma ba mu taɓa galaba a kansu ba. Lallai abin da Hafsa za ta haifa shi zai ba mu dama rama komai, saboda bai sai su raba su da uwarsa ba har sai ya girma. Yau abokina, gobe ma Allah na gode da ka fahimce ni, gobe ma Allah ya sa ka fahimta. Sai kuma batun Aisha. Sun ajiye batunta a gefe. Abdul, wallahi ba za a rasa son Aisha a ƙarshen zuciyarka ba, ka dai kula kada ka rasa ta tun lokaci bai ƙure ma ba. Shiru yana nazarin magana. Daga baya Lawal daga baya ja tsaki ya miɗa yana faɗin, bari na shirya don ka riƙe ni da surutu har lokaci ya ja. Yana fita Lawal ya ce, Abdul, tun da ka fahimta, na san in ba ce maka ne ta hanyar ne za ku rama ba yadda za ka yi ba. Gyara kwanciyarsa yana murmushi, at least yanzu kam Abdul zai bar Hafsat da Haidar su huta. Bangaren Aisha kan kuka take, gaba ɗaya damuwa ya mata yawa, don ta san duk wanda Abdul ya ce baya son ta mutuwa za ta yi. Lokaci guda ta rame su saboda bai kira ta ba. Ana fitowa daga wanka ya shirya, sannan ya ce, aboki na fita. Aisha na Aisha komai dozin ba da kanka sare, in ka je gida ka ce ya faɗi. Bai ce da Lawal komai ba ya tafiyarsa. Cikin gida kuma Sis Fati na gama breakfast ta sa ma kowa nasa, inda da mama da Sauda suka ci tare, sannan ita da mama ta ce da mama za ta je kitso. A da lafiya mama ta mata, sannan ta tafi. Sauda, ɗauki abincin Lawal ki kai masa ɗaki tunda bai fito ba. Mama, me yasa baki ce Sis Fati ta kai masa ba tunda bata tafi ba? Taso mana ki doke ni uwata. Sauda, zo ki ɗauka ko sai na ɓalla ki. Ɗauka abincin ta tana mita, sallama ta a ƙofar ɗaki, amma da alama waya yake a ciki. Buga ƙofar ta da ƙarfi inda ya ce, Bula ki shigo. Haushinsa ta ji kamar ta juye masa abincin a jiki. Wuri ya nuna mata kanta ajiye abincin yana ci gaba da wayarsa. Baki ji ba ya ce lokacin da ya ga za ta fita. Juya ta tana hararsa, ga sista na ku gaisa. Cikin ɗaga murya ta ce, me gami na da ita da za mu gaisa, banda tsautsayi ma me zai kani ɗakin kashi. Ya ce sannan ya nuna mata hanyar da alama ana jin su. Cire kai ta inda ya sake miƙa mata wayar. Karɓa ta don ta san suna gaisa shi dai shikenan. Salamu alaikum. Alaikum salam Saudat. Jin ta ambaci sunanta da wuri ta ɗago ido tana kallon sa. Ina wuni lafiya Saudat, ya mutan gidan? Suna lafiya. Ita za ta zata suna gaisa shikenan, amma sai kuma ta ga tana ta janta da surutu take, kuma ga dukkan yadda take magana ta gama sanin komai a kanta. Sun ɗan jima suna mai sannan ta ce, ni zan tafi, ina da aiki. To na gode sosai ta Saudat, a ci gaba da haƙuri da mai ƙani. Ai dole ta ce, amma bata ji ta ba. Tsayawa ta yi har sanda ya sallama da addarsa sannan ta ce, sannan ya ce, sunanta Hauwa, First namu ce. To iyayen magana ai ban tambaye ka ba, sannan kuma wa ya ce ka faɗa mata sunana, bayan shi kuma me ka faɗa mata a kaina? Komai na faɗa mata har wanda baki sani ba. Komai how do are you, sannan kuma ni menene ban sani ba? With me zaki sani. To hell with you, ta ce tana mai hararsa, sannan ta fice daga ɗakin, shi kuma murmushi kawai. Hakila, fito ga ƙawarki ta zo. Umma, ki ce mata ta shigo. Shigar ta ta tarar da Akila akan gado tana chatting. Amarya mai jiran gado, faɗa kan ki tsai haf dai kin karɓo min aika na Nabila, ai kwa na to miki da ita ma. Nabila ƙawar Hakila ce kuma basu daɗe da haɗuwa ba, asali ma a gidan boka suka haɗu. Yawwa, ai aikinsa yana da kyau sosai ma ƙwana, kin ga wannan maganin kika amfani da ita to ina tabbatar miki sai yanda kika so zaki juge kowa a gidan. Ai na sani, saura kaɗan na mallaki Haidar. Oh, sunan angon kenan? No, sunansa Khalil, ni ke kiransa da Haidar. Abu yake yau sassarawa sati 1 da kwana 4 fa. Nabila, gani nake ranakun sun min nisa. Eh wa lallai kin sha tsimi. Wayar ta ce ta fara ringing kuma Khalil ne, don haka da sunansa ta yi saving. Cikin murya yaudara ta ɗauka sannan ta ce, ya aka yi ne? Ƙalau fa, kawai ina kewarki ne. Ayya ni ma haka, amma a zuciyarta cewa ta har ka mutu kuma ba za ka daina kewata ba. To ya shirye-shiryen da ake min? Ta san in ta biye masa abin zai wuce gona da iri, sai ta ce, ni kam ya Haidar ne? Wata Haidar kike tambaya, me yaƙin ki da shi? Ina nufin ƙawata matarsa. Ki kira ta ki tambaye ta mana. Ai na kira ta wayar ba ta shiga. To ni ban san inda suke ba dan sun ƙaura a gidanmu. You must be joking, right? I am serious, ban san inda suke ba. Katse wayar ta inda Nabila ta ce, lafiya kuwa? No, ba yadda kike tunani bane, lafiya ƙalau. Okay, I will be leaving, sai na sake zuwa. Yawwa, na gode. Tana fita kila ta rusan marayan ihu tana faɗin, na shiga uku, to me zai kai ni gida in ba Haidar? Wallahi Hafsat, duk ran da muka haɗu sai na kashe ki. Kuka take da iya ƙarfinta. Allah ya sa ma Umma ta shiga nebo ba ta nan. Dukan gadon take tana faɗin, wai Haidar, ni ya kamata ka so ba Hafsat ba. Ni na fi dacewa da kai ba waccan ƴar talakawan ba. Haidar, ko a fuska na fi ta kyau. Haka ta ringa kuka tana surutai. Daga baya ta yanke shawarar fasa auren, amma kuma bata san yadda za ta fara fuskantar abbanta ba. Umma ko gaba ɗaya ta ƙosa Hajiya Balaraba da dawo don bata san ya za ta yi da Hafsat da Haidar ya manne ma ba.
Shege yarinya sai makirci. Ammi kam gaba ɗaya kewan yaronta ya ishe ta, amma ba bakin magana. Asma'u da Farida kam tsanar Hafsat ne yake ƙaruwa a zuciyarsu. Aisha ma irin aƙila ce, kuka take da iya ƙarfinta ta kuma rufe kanta a ɗaki, ko abinci ba ta ci tun safe har yanzu. Yanzu da Hafsat na nan da sai na faɗa mata, at least za ta bani shawara. Abdul, me yasa zaka cutar da ni lokacin da zuciyata ba za ta iya haƙura da kai ba? In kana ganin baka da ƙarfin da zaka riƙe ni, wallahi ko in ka ajiye ni zan zauna, ka kai nake so, ba abin da kake da shi ba. Share hawayenta ta sannan ta ce, a shirye nake domin faɗa wa Umma, sai dai ta kashe ni. To in ta ce ya zo fa? Gashi baya amsa kirana. Kuka ta sake rushewa da shi. Hajiya ne nace zaune a falo tana cin goro, sai Asma'u da ke kallo. Kallon ta tai sannan ta ce, ni kam lafiya ku kwana biyu ban ga Haidar da Hafsat ba. Tana tura baki ta ce, sun yi tafiya. Lallai sun isa, shine ba su sallame ni ba. Asma'u dai banza ta yi mata. Dadi kam ciwon zuciya ce shirin kai shi lahira, domin kuɗin da ya sa ji yake duk yanda ya sa Hafsat a ido sai ya aika ta lahira. Day 3, juya ya ɓangaren sa domin gyara kwanciyarsa, amma sai ji jikinsa baya ya ba sa ciwo, asuba ta yi, don haka ya miƙe sannan ya duba wayarsa ya ga da sauran lokaci, don haka ya miƙe ya toilet ya shiga domin wanka. Ya ɗau lokaci sannan ya fito, buɗe wardrobe ya ciro jallabiya ya saka. Falo ya nufa sannan ya kunna wutar falon, kallon ta yayi tana bacci cikin kwanciyar hankali, don haka ya nufi inda take. Hannun kujerar ya buga amma shiru, da alama ita ma baccin ya yi mata nauyi.
Sanda ya matse hancinta ta ji ta daina numfashi sannan ta fara juya kanta. Sake hancinta ya sai ta miƙe tana mai da numfashi. Ki je ki alwala, ina jiran ki yanzu. To ai da kashe ni kawai kai. Tana gama faɗa haka ta wuce bedroom da inda ta yi brush sannan ta ɗauro alwala ta fito. Sallah suka yi suna shafa addu'a, ta ce, ina kwana lafiya? Da aka ya wuce bedroom, ita kuma ta kunna TV tunda ba abin da za ta yi. Tana cikin kallo a zatanta ma yayi bacci, sai gashi ya fito hannun falon hannunsa ɗauke da leda. Ga wannan, ya faɗa yana miƙa mata leda. Me a ciki? Ban sani ba. Hannu ta sa ta karɓi leda, tana buɗewa ta ga waya ce sabuwa. Shi kuma waje ya nema ya zauna a falon. Ai akwai sim a ciki, ki amfani da shi, amma banda tsohon sim ɗinki. Miƙa masa wayar tayi tana faɗin, ga abin da ka bani bana so, tunda ba da zuciya ɗaya ka bani ba. Ashe ma zargi na kake, shi yasa zaka ce kada na yi amfani da tsohon sim ɗin. Lallai kin cika mara godiya Allah, na miki kyauta ki ce ba kya so.
Eh ɗin bana so, me na yi maka kake zargi na tunda ba komai a tsakaninmu? Ba ni wayata. Za ta bashi wata zuciyar ta ce, Hafsat, kin san dai in kika karɓa za ki samu sauƙin karatu, ko a assignment ne ba sai kin biya kuɗi an miki ba. Bugu da ƙari in kina group na school za ki san me take tafiya, in sim ne ba sai ki sake karɓar numbers ɗin ba.
Ba ni mana. Shiru ta yi, hakan ya sa shi fahimtar tana so, don haka sai ya koma bedroom. Yana shiga ta sa sabbin
Waya ba ƙaramin ɗauke mata hankali ya ba, gashi mai kyau don Samsung ne, bata ankara ba har tare ya. Tashi ya daga bacci cikinsa duk yunwa, ya fito falo ya tarar da ita kwance tana latsa wayar. Yunwa nake ji, serve me. Duba time ta yi ta ga 9 ya wuce, da wuri ta miƙe tana zaune. Hafsa, magana fa nake. Shiru don bata nuna cewa ba. Ban yi girki ba. What? Ya tambaya yana tsare ta da ido. Ban san lokaci ya wuce ba. Kallon wayar da ke gefenta yana faɗin, tun ba a je ko ina ba har kin fara manta responsibility naki, ki bani wayan nan. Ai daman na san ba da zuciya ɗaya ka bani ba. Yana gama faɗa haka ta jefa masa waya, ai sai ga waya a ƙasa ta faɗi ta fashe. Dan ɓacin rai ban san sanda ya ɗebe ta da mari ba, ba abin da ba a taɓa yi masa rayuwarsa ba kenan dukan mace. Zafin fasa wayar ba ne ya sa shi a marinta, no wurga masa abin da ta yi, domin ya tabbata ta gama rena shi. Dafa kwancinta ta yi tana hawaye don rabon da fuskarta ta sha mari tun akan Umma. Da wuta miƙe ta fita ta bar masa falon, inda ta zauna bakin baranda tana share hawaye. Sosai ya ji rashin dacewar marinta da ya, kuma he feel guilty, don haka ya zauna ya sha tagumi. Can kuma sai ya fita, nan ya ganta zaune ta jinjina kai da garu tana kallon waje ɗaya, alamun tunani take. Mota sannan ya fice daga gidan, tana nan a zaune a wajen. What else will I expect from me in ba mari ba? Ni ma na yi kuskuren gefe masa abu, but ai bai kamata ya mare ni ba. Wucewa ta yi cikin gida ta gyara ko ina sannan ta shiga wanka before ya dawo. Akwatin ta je ta fitar da after dress sai leggings da ya wuce gwiwarta kaɗan, sannan ta ɗauko vest mara nauyi ta sa, sannan ta ɗaura after dress a kai. Ɗan turarenta ta fesa sannan ta ɗaura hijabi a kai. Tana fitowa falon ya shigo, da wuri duk suka cire idonsu. Ta san ta yi kuskure, amma ai shi ma ya yi kuskure, don haka ba za ta ba shi haƙuri ba, za su yi ta zama a haka.
Serving kan shi da take da ya siyo, sai ya ga kamar kawo rice ɗin da yake da hannu biyu yana ci, ya ce, "Ga breakfast, na ƙoshi." Daga inda yake kalle ta, amma hankalinta na kan TV. Star left ta kai inda ta ga ana made for each other. Maimaici, don haka sai ta bari. Yana gama ya ce, "Ba ni remote." Maraice ta yi tana ta ce, "Ka kalle shi, yana da daɗi." Zama a gidan Haidar ne ɗin ne kuma ya sa ta irin kallon series. Ta ya zan fahimta tunda ban taɓa kallo ba? Zan baka labari. Daɗi ya ji don ya fahimci ta manta da fushin da take da shi. Tasowa ya koma kan three-seater inda take zaune, sannan ya ce, "Ina jin ki, madam." Nan ta fara bashi labarin har ma ta manta sun yi faɗa. Shi kuma kallon ta yake, a zuciyarsa yana jin ai ba ta da matsalar komai. Rayuwarta mai sauƙi ne, sannan duk da kasancewa ta ƴar talaka tana da kamun kai sosai. Tana da kamun kai kuma tana da riƙe girmanta. Ba abin da ta rasa, don girkin da take yi ko su Farida ƙarya suke, ta iya English dishes. Wayyo na gaji. Murmushi ya sannan miƙa mata ruwa, da wuri ta karɓa. Yana gama, yana ganin fim ɗin ya ƙare, ya mai da nan ta fara bacci. Bacci ta yi a waje inda shi kuma ya ci gaba da kallon sa. Can cikin bacci za ta juya sai ta tuna a kan kujera take, don haka za ta iya faɗuwa, sai ta yi ƙoƙarin miƙewa. Amma ta ji ta kamar ba akan kujera ta wuri take ba. Da wuri ta buɗe idonta. Da wuri ta buɗe idonta ta ganta kan gado. Tashi ta zaune inda take kallon kanta, daga ita sai vest da kuma leggings, ba after dress bare hijab. Faɗuwa gabanta ya ringa yi don ta tabbata Haidar ya gama ƙare musu kallo. Hawaye ne ya fara zuba a idonta, sannan ta miƙe a hankali, amma ta ji normal kenan, ba abin da ya mata. Hawaye ne ke zuba a idonta don ta tabbata ya ɗauki advantage of trusting him and da ta yi. Ɗauka after dress ɗin ta ta sa, sannan ta fito falo, ta ga yadda yana kallo amma fuskarsa a ɗaɗan bai bata fuskar tambaya ba ma. Tsaya ta tana hararsa amma bai san tana yi ba. Da ƙyar ta iya cewa, "A kujera ne bacci, sannan kuma na gani a gado, na kwanta da kaya nan tashi babu." To me kike nufi? Tunda kin kwanta da kaya to kin tashi ba kaya, sai ki tambayi kanki, not me. Baƙin ciki ne ya kama ta sosai, ya san ya mata abu amma ya hana ta fuskar sanin gaskiya. Da gudu ta nufi cikin gida inda ta rushe da kuka mai cin rai. Tana iyaye gidansu ta yi, sannan ta tuna gargaɗin Anty Bilki na cewa kada yadda ta sake ma Haidar jikinta, ga ya Abdul kam ta san in ya zuƙa zai sa ya kashe ta. Kuka ta ringa yi ba ji ba gani, idonta ya yi ja. Miƙewa ta ta wuce bedroom, sannan ta tattara kayanta ta fito falo. Ina za ki je? Gidan ubana, don nan ba tsaro. Sata aka yi miki ne? Da sata ne ai da sauƙi. Kidnapping naki aka yi? Ai na gwammaci a kidnapping ɗina. To aka yi miki? Wani baƙin cikin da ta ji kamar ta mutu. Zama darshan tai tana kuka. Zan bar ki ki tafi in kika faɗa min abin da aka yi miki. Cikin kuka ta ce, "Ai ka san me nake nufi. Wa ya cire min kaya? Mu nawa ne a gidan?" Mu biyu. Good, kenan in har ba ke kika cire ba kayan, to ni na cire miki. Zaro ido tai tana kallon sa ta ce, "Sai me kuma kai min abin da na ji kamar zan iya?" Kuka ta sake mishi sai yanzu ta da na sanin sake masa fuska. Zan yi miki tambaya ta ƙarshe, matsayin me nake a wajen ki? Shiru tai tana kuka. In har kika faɗa min matsayina, ne miki alƙawarin faɗa miki mene miki. Tana son jin me ya mata amma ba za ta iya buɗe baki ta ce masa shi mijinta ba, don haka ta ja waje ɗaya ta ringa kuka don ta san ta ci amana Abacha, duk wahalar da ta sha duk saboda babansa, amma ta saki jiki da shi. Sanda sai da ta mai isarsa sannan ta dawo falon ta ce, "Ai ni an ce min an ɗaura mana aure." Oh, faɗa miki aka yi ma baki sani ba? To ni mijinki ne, kuma dan na ga wani ɓangare na jikinki ai ba haramun ba ne. Wai Haidar, ka san dai ni da kai ba za mu taɓa zama mata da miji ba ta wannan hanyar. Akwai bambanci sosai a tsakaninmu, gidajenmu gaba suke yi, haka mu ma. Kullum kenan kullum kan cutar da 'yan gidanmu za ku ƙare. Ka san mu ma mun amsa sunan mu mata miji ne, amma ai ba mu da feeling akan junanmu. To me riba ka dan kai mini haka? Riƙe hannayenta biyu sannan ya ce, "Hafsat, ban taɓa sa a raina zan cutar da ke ba, ko da ina da buƙatar ki ba zan kusance ki ba ba tare da yardar ki ba. Bacci kika yi sai na ga kin takura, don haka sai na kai ki ɗakin. Batun cire miki kaya kuma wallahi na san zaki takura saboda ni bana iya bacci da kaya mai nauyi. Sai na tunanin ke ma haka, but trust me, wallahi ban kalle ki da wata manufa ba, in fact cire ido na na yi." Shiru tai tana kallon sa, kuma tana iya ganin iya gaskiyarsa yake faɗa mata, amma kuma ta san bai taɓa bata haƙuri ba, don iza shi yasa ta sa a ranta ba za ta yafe ba. Kallon cikin idonta yayi ya ce, "I am sorry." Ba ƙaramin mamaki ce ba don bata taɓa tunanin zai bata haƙuri ba, hakan kuma yasa ta yarda cewa eh, Haidar bai ɗauko halin 'yan gidansu ba. Gashi ya adjusting nata har yana iya rayuwarsa da nan ba da ba nasa ba. Ta rasa dalilin da yasa kullum take tuhumarsa. Tafin hannunta ta miƙa masa sannan ta ce, "Promise me ba za mu yi rayuwar ma'aurata ba." Hafsat, ba zan iya promising naki a wannan ba don ban san yadda ƙaddara ba, kada daga baya ki ce na ci amana ki. Eh, na san ba mu isa mu tsallake ƙaddaran ba. But promise me ba za ka kalle ni a matsayin matarka ta sunna ba.
Dafa hannunsa sai cikin nata, sannan ya ce, "I promise you, zan ƙoƙarta," ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushi ta yi masa. Gyaran murya yana murmushi ya ce, "Ni ma ki min alƙawarin ba za a ce na taimaka ba wata ran." Haɗa rai ta yi sannan ta ce, "Allah ya sauƙa in ya faru kuwa." Ba tare da ta tuna komai ba ta ce, "Na baka wuƙa da nama." Da haka suka koma normal kamar ba su yi faɗa ba, amma ƙasar zuciyarsa yana jin ba daɗi don yi ya rasa ku don me yasa. A dafa mini kifi da tuwon semovita da rana, ni zan fita. Haka kawai ta ji ba ta so ya tafi don ta san ba da matsala ko kaɗan. Har ya fice tana bin sa da kallo inda ta ce, "It's possible a siya mana flask." Bai ce komai ba ya fice inda ta ciro kifin a firij ta gyara, sannan ta hau girki. Tana gama ta gyara inda dan yanzu kam hankalinta ya kwanta tunda ta san Haidar will keep his promise. Haka kawai a gaban ta ke faɗa, nan take hankalinta ya koma gida. Can kuma ta kama addu'a Allah ya sa lafiya, tana scrolling channel har ta koma local news bata ji ba. Ta yi nisa a cikin tunani, daga cikin tibin ta ji ana cewa, "Breaking news, na hau accident da aka yi." Tana kallon tibin nan take ta sake remote na hannunta da ƙasa, tana miƙewa tsaye, da ƙyar ta iya faɗin, "Motar Haidar." Bata gama bakin ba ta ji an ce an samu wallet nasa wanda ya hatsarin, mai suna Ali Haidar Munir, owner of the Haidar Fashion Design Company. Wani ihu mara ihu ta sake sannan ta faɗi a ƙasa tana kuka mai cin rai. Ɓangaren daddyn su ma duk suna falo, daddy na kallon news. Ai da ƙyar daddy ya iya miƙewa, inda su Farida kuma sai kuka. "Haidar na," daddy ya faɗa yana making call ma commissioner of police. "My son ya accident yanzu, ku yi tracing wajen." An gama, Alhaji. Gaba ɗaya abokanan kasuwancin Alhaji Munir sun game tafiya, lokaci kankani suka hallara a gidansa. Convoy na motoci da ke bin daddy ba su da adadi don manya-manyan motocin masu kuɗi ne. Ban taɓa tunanin haka daddy ke harka da masu kuɗi ba. Commissioner of Police ne ya kira sa inda ya sanar da shi wajen. Ai daddy gani yake kamar direba baya sauri, har ga Allah yana son Haidar ko ɗan hazaƙarsa ba da kuma ƙoƙarinsa ba irin Khalil ba. Suna isa wajen aka yi parking, aka ce musu ai an kai sa hospital. Wallet nashi daddy ya buƙata a bashi, amma aka ce za a bincike da shi. Hospital suka nufa inda aka gansu a hanya kafin ka san wani abu ya faru. Hafsat kam yadda ta motar ta yi ta san inda Haidar sai dai a lahira, kuka take sai buga kafa take. Zuciyarta zafi yake inda ranta ya fara barazanar barin jikinta. Ya Abdul ne ya shigo gidan a rikice inda Abba ke tambayar sa lafiya. Abba, Haidar mijin Hafsat ne ya accident. A tare da shi da mama suka ce, "Inna lillah." Su daddy suna isa hospital, doctors suka nufe su inda babban doctors ɗin ya ce, "Alhaji, sai ku yi haƙuri, the patient is no more." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke maimaita. Masu sauraro, ai mun afuwa, a nan zan dakata. Mu haɗu a shiri na gaba. Na gode.